Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Direba na kashi na shida. Ganin duhu ya ɗan fara yi ta ƙara tsorata, ta tashi tana ɗan zagaye, ga yunwa na neman halaka ta. Kamar daga sama ta ga haske ya bayyana a gidan. NEPA ce ko janareto? Oho. Ɗakin ta koma ta yi sallar Magrib, ta duba firij ɗin, babu komai a ciki sai ruwa. "Wayyo mami, zan mutu," ta faɗa tare da sulalewa ƙasa, ta lumshe idanu kawai tana jiran Allah ya ikonsa a kanta. Gani tai ɗakin har ya fara juya mata, rabon da ta ci abinci tun jiya da rana. Mami na zaune a kan kujera tana kaɗa ƙafa. Kallon Fahad tayi ta ce, "Wai har yanzu bata ɗauki wayar ba? Ai a kashe ma wayar take tun ɗazu. Wannan wani irin shashanci ne? Ta san za mu neme ta saboda yau aka yi za a zo a yi magana, gashi mutanen har suka tafi babu ita. Ina Aliyu ya tafi?" Ya haƙura ya tafi shi ma tun ɗazu. Janan ba ta da kirki. Mami, ki barin da ita, wallahi sai na ɓata mata rai. Gidan wa za ta je ta kai dare haka? Gashi har Magrib ta yi. Sallamar Raihan ce ta dakatar da su. Bayan ta gaisa da su ta zauna ta ce, "Mami, na kira lambar Janan tun ɗazu ba ta shiga, shine na ce bara na zo na ga ko lafiya, saboda ta ce za mu yi magana idan ta koma gida." "To kin ga tun da kuka fita bata dawo ba, mu ma sai kira muke wayar ta a kashe," Mami ta yi maganar. "Tun yaushe kuka rabu?" Muryarta na ɗan rawa alamun rashin gaskiya. Ta ɗan dake ta kalli Fahad ta ce, "Tun wajen ƙarfe 6:15, da yake yau sai 6 muka gama lectures." "To mami, maybe ta tsaya a wani gun tunda yanzu 6:30. Mu ɗan jira mu gani." "To amma me yasa ta kashe wayar bayan ta san za a neme ta?" Fahad ya sake jefo wa Raihan tambaya. Da ƙyar ta lalubo kalmar, "Eh, ta ce min Aliyu na ta kiranta, gashi muna lecture. Shine ta ce bara ta kashe, idan mun fito sai ta kira shi. To maybe ta manta bata kunna ba. Ki ji wani shashanci irin na Janan. Mu dai jira mu gani." Tana kwance ta ji alamun an buɗe ƙofa, idonta a rufe take karanto addu'ar da duk ta zo bakinta. "Ba dai bacci kika yi ba? Ga babana ya zo." Jin muryar shi ne ya sa ta yi saurin buɗe ido tare da miƙewa zaune. Manyan ledoji guda biyu a hannunsa ya dire mata. "Na san kina jin yunwa." Wani sabon kuka ne ya zo mata, ta haɗe hannunta tare da faɗin, "Ka yi haƙuri don Allah, kar ka cutar da ni, ka maida ni gidanmu, na san ana ta nema na." "Zan mayar da ke, amma sai kin ci abinci sannan kin min abin da ya kawo ki." "Kar ka cuce ni don Allah." "Na miki kama da macuta?" Bata ba shi amsa ba, kawai kallon shi take yana buɗe ledojin take away ya fitar ya buɗe shi. Lafiyayyen shinkafa ne da coleslaw a gefe, sai ɗayan ledan da wani yogurt, lemuka, shawarma, pizza da kaji. Kallon ta yayi ya ce, "Bismillah." Kai ta girgiza, "Na ƙoshi." "Ba ki son tafiya gida kenan?" "Idan na ci za ka kai ni gidanmu?" Har tausayi ta bashi, amma bai nuna mata ba, kawai dai ya amsa mata da eh. Gefe ya zauna yana kallon ta tana cin abincin. Ta ɗan ci da yawa sannan ta ce masa ta ƙoshi. "Okay," ya faɗa yana danna waya. Gani tayi ya kara a kunne, gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Sai ji tayi ya ce, "Hello mom, ga surukar taki ku gaisa." Bai jira komai ba, kawai ya manna mata wayar a kunne. Da sauri ta riƙe, tana ji ana ta hello amma ta kasa magana. Me yasa zai mata haka? Kallon shi tayi ta ga ya haɗe hannun shi alamar dan Allah ta yi magana. "Assalamu alaikum," ta faɗa a sanyaye. Daga ɗayan ɓangaren ta ji wata daddaɗan murya ta ce, "Wa alaikum assalam ‘yata, ya kike?" "Lafiya lau, ina yini, ya gida?" "Lafiya ƙalau ‘yata." Shiru ne ya ɗan biyo baya sannan ta ce, "Ya ce min a poly kike ko?" "Eh." "Wane course kike karanta?" "Business administration." "Okay, ba course ɗinku ɗaya ba kenan." "Eh." "To Allah ya taimaka. Da fatan dai yana mai da hankali, dan na san Yarima akwai rashin ji." "Baya yi, yana karatu sosai," ta faɗa tana kallon sa. "Ki kula dai ‘yata, banda shiririta, banda biye wa abokan banza." "Insha Allah." "Madalla, yaushe zai kawo mana ziyara? Zai kawo mana ke?" Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, "Duk lokacin da kuke so. Ai mu ko da yaushe ma muna son ganin ki. Dan mun daɗe muna son ya fito mana da mata. Shi da ɗan uwansa sun ƙi, amma ki min alƙawari da weekend za ki ziyarce mu next week." Jikinta a sanyaye ta ce, "Insha Allahu." "Mun gode. Af, na manta baki faɗa min sunanki ba, kuma shi ma bai faɗa min ba." "Sunana Janan." "Suna mai daɗi, Allah ya inganta rayuwarki." "Amin," ta faɗa tare da saurin miƙa masa wayar. "Hello mom, hankalinki na san ya kwanta yanzu."
Bata ji abin da ta ce ba, sai maganar shi ta ji ya sake faɗin, "Mom, ai a fili ma haka take." Mom, insha Allahu shi ma akwai lokaci da izinin Allah. To ba damuwa, bye bye. Ya katse wayar, ita kam jikinta sai karkarwa yake. Saura babana, ya faɗa yana murmushi. Don Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Dama ya rufe yake. Kina nufin baki son ganin shi da sanin nasa? Don Allah ka yi haƙuri ka maida ni gidanmu. Amma da sharaɗi. A tsorace kalli sharaɗi kuma? Kallonta shi ma yake yana shafa fuska ya ce, ya na ga jikinki na shaking tun kafin na faɗa maki? Bata ce komai ba, idonta na gefe, amma tsoro ya ƙara daɗuwa a zuciyarta. Idan na kai ki gida, za ki gabatar da ni gaban su mom da dad ɗinki na gaida su. A tsorace ta kalle shi, idonta duk ya firfito. Ta maraice ta ce, zan kai ka gobe, amma yanzu dare yayi, za a mun faɗa. Ok, ba damuwa, kin dai yi alƙawari ko? Kai ta gyaɗa alamar eh, yawwa miji. A mota suna tafiya kowanne ya yi shiru, ita tana tunanin ƙaryar da za ta yi wa su mami, shi kuma yana tunanin yadda za su ƙare da mom. Kin san me? Muryarsa ta daki dodon kunnenta. A tsorace ta ce a'a, don a matuƙar tsorace take da shi. Zan faɗa miki dalilin da ya sa na saka kika yi wa momin mu ƙarya. Don kar ki tunanin ko son ki nake. You are not my type. Dan babu auren siririyar mace haka kamar ke. Siranta ki ta yi yawa. Tausayi ma kike bani. Dan za ma ki iya yin aure kuwa? Za ki yi ragwanta da yawa. Ba za ki taɓa jure ayyukan da matan aure ke sha ba. Na yi wa mom ƙarya ne saboda hankalinta ya kwanta. Don tun lokacin da dad ya rasu take damuna akan mu yi aure, amma aure baya gabanmu. Kin san dalili? Bata ba shi amsa ba. Ba ma ta kallon shi. Ya san tana jin shi. Murmushi a zuciyar shi ya ce, kina da aji sosai. A fili kuwa ya ci gaba da faɗin, mu biyu ne a gurin iyayenmu. Dukkanmu maza ne. Yayana Adnan, sai ni Yarima Jalal. Na samo sunan Yarima daga gurin kakana, wato mahaifin mom, wanda ya kasance shine sarkin Bauchi. Shi ne ya fara kirana da sunan, kasancewata ina da ƙasaita da isa da kuma nuna izza tun ina ƙarami. Hakan ne ya sa wasu mutanen suke kirana da Saraki, yayin da hakan Sarki Abdulrahman ke kirana da Yarima. A lokacin zan iya cewa rabin rayuwata a Bauchi nake yin sa, yayin da iyayena suke zaune a Abuja. Na samu tsangwama wajen 'ya'yan sarki, don gani suke duk cikin jikokin shi ya fi so na, don ko yana fada ina gefensa. Hakan ne ya ja cece-kace har abin yana son taɓa zumuncinmu, don haka Daddy ya ce a dawo da ni Abuja kawai. Babana shine minista na kuɗi a birnin tarayya ta Abuja, CBN. Muna da arziki sosai kuma mun samu gata fiye da tunaninki. Ni da Adnan dukkanmu a US muka yi digiri ɗinmu. Bayan mun kammala muka dawo da kyakkyawan sakamako. Kwatsam bayan dawowarmu da wata 3 sai Daddy ya yi wa Adnan mata, ɗiyar abokinsa mai suna Bilkis. Kasancewar shi mutum ne mai haƙuri, sai ya amince ba tare da musawa Daddy ba. Ita kuma mom ta ce ba zai aure ta ba saboda yarinyar ba ta da tarbiyya. Faɗa ne ya gaure tsakanin Daddy da Mommy, wanda har abin ya haddasa gaba tsakaninsu. Ajiyar zuciya da ta yi ne ya sa ya yi saurin katse maganar ya kalle ta, ya dai? Ba komai. Ta ba shi amsa a zuciyarta ta ce, present abin da yake faruwa a gidanmu. Shi kuma ya ci gaba da faɗin, Adnan dai ya ci gaba da bawa mom haƙuri akan insha Allah idan ya aure ta za ta canza hali. Mom ta ce sam bata yarda ba. Haka dai kin san namiji ya fi ƙarfi a fannin 'ya'ya. Mommy dai bata so haka aka yi auren Adnan da Bilkis. Ya koma Kano da zama saboda a can ya samu aiki a wani katafaren kamfani na motoci. Dan ya ce shi ya fi so ya gina kansa da kansa. Ni kuma Daddy ya sama min aiki a nan CBN. Amma ko a lokacin bani da niyyar aure. Bari dai da wulaƙanta duk macen da ta ce tana so na. Dan daman na gaya miki ina da izza, gashi bana jin magana. Kuma daman ni da Adnan Allah bai ɗaura mana biye-biyen 'yan mata ba. Shekarar Adnan da Bilkis 2 da yin aure Allah ya ba su haihuwa, suka samo ɗa namiji, suka saka masa sunan Jalal. Suna kiran shi da Prince. Shekarar yaron 4 a duniya ya rasu sanadiyyar rashin lafiyar da ya Da ba a san dalili ba. Sun je har Turai amma abin ba sauƙi, har dai Allah ya yi ikon shi akan yaron. Ni kaina sai da na sha kuka sosai, kasancewar mun shaƙu da shi sosai, bare su iyayensa da suka haife shi. Ko shekara ɗaya Prince bai yi da rasuwa ba, ita ma Bilkis ta fara rashin lafiya, the same irin wadda Prince ya yi. Babu yadda ba a yi ba akan su je asibiti, ta ƙi. Ta kuma ƙi yarda doctor ya zo gida ya duba ta. Maman ta goya mata baya akan za su yi magani a gida. Shi ma mahaifinta ya zama tamkar mijinta ce, ya ce tunda sun ce a barta, a barta a gidan. Watan ta 2 tana jinya, ta rame sosai tamkar ƙwarangwal. A cikin wata na uku ta ce gagarinku. Idan kin ga yadda Adnan ya rame ya damu, sai kin tausaya masa. Bayan 'yan watanni da rasuwar Daddy, ya ce ya yanke shawarar bashi ƙanwarta. Adnan ya hangi irin rayuwar da suka yi da Bilkis, kusan kullum cikin faɗa suke. Zaman haƙuri yayi da ita. Ga ƙanwarta ta fi ta buɗe ido da fitsara, ga gantali kamar Bilkis ɗin. Don haka ya ce wa Daddy ya bar shi a wannan karon ya zaɓi zaɓinsa. Nan ma rigima ce ta sake kacamewa a gidanmu. Mommy har da tattara kayanta ta ce wallahi in dai ya auri Hajar to sai ta bar gidan, kuma sai dai ya canza uwa. Kwana 2 da faruwar abin muka tarar ya yi wasiƙa ya ajiye akan shi fa a wannan karon zai tafi nemo soyayyar gaskiya. Don haka idan ya yi musu laifi su yafe masa. Hankalin Mommy ya tashi sosai. Daddy kuwa ya ce duk wanda ya sa aka yi cigiyar Adnan bai yafe masa ba. Haka muka zauna cike da jimami. Ni dai a cikin Abuja babu inda ban duba ba. Haka a Kano ma na tattaɓa abokansa cikin sigar da ba za su fahimci guduwa yayi ba. Gidansa kuwa na je a kulle, da alama ya sallami mai gadin sa ma. Kwatsam Daddy ya zo mana da labarin zai ba Hajar ni, ma'ana zai haɗa mu aure. Na kwa buɗe idona na ce babu wanda zai min auren dole. Idan na shirya aure zan yi, amma ni zan zaɓo mata da kaina. Daga ni har Mommy abin mamaki yake ba mu. Mun rasa wace irin aminta ce tsakanin Daddy da Alhaji Ibrahim, baban su Bilkis. Ganin dai ba yarda zan yi in auri Hajar ba yasa ya haƙura. Ban yi auren ba, ita ma bata yi ba. Tsawon shekara 3 sannan Adnan ya dawo. Ganinsa ba ƙaramin ɗaga mana hankali yayi ba. Yadda muka gansi ya rame, ya ɗan yi duhu, ga gashi buzu-buzu ko ina a fuskarsa. Baka san shi ba, idan har baka san shi ba, ba za ka gane shi ba. Mun tsorata sosai ganin yanayinsa, amma kuma mun yi murna da dawowarsa. Daddy da kanshi ya yi waya aka zo aka aske masa gashin, aka yi masa gyaran fuska. Kwanan shi 2 da dawowa ya ba mu labarin irin soyayyar da ya yi da wata yarinya, har suna shirin yin aure, komai ya ruguje, da irin wulaƙancin da ƙalubalen da ya fuskanta bayan tafiyarsa, bayan babu wanda bai masa hawaye ba a lokacin da Daddy ya yi alƙawarin ba zai sake yunƙurin yi masa auren dole ba. Ya yarda ya fito da duk wacce yake so, saboda ni ma ya gaji da zamana a haka. Duk da lokacin shekaruna 29 a duniya, shi kuma yana shekaru 33, amma ba mu da jikin girma da za a ce mun kai haka. Adnan ya ce shi ya haƙura da soyayya, ƙila baya da farin jinin wannan. Haka farin ciki ya ci gaba da wakana a gidanmu kamar a da kafin a yi auren Adnan. Watansa 6 da dawowa ya fara rashin lafiya, yau ciwo gobe waraka. A ƙarshe wani mugun gudawa ya riƙa yi ba tsayawa, da ƙyar ya samu abin ya lafa. Wata rana bani mantawa, muna zaune da yamma a main falon da Mommy muna hira, sai gashi ya shigo tamkar an hankaɗo shi. Dukkan muka miƙe a tsorace, don a ranar ya koma Kano da asuba, sai gashi da yamma ya dawo, ai dole mu tsorata. Takardu ya miƙa wa Mommy yana kuka yana faɗin, "Mommy, Bilkis ta cuce ni." Tun Mom bata buɗe baki ba take faɗin, "Lafiya, me ya faru?" Ya goge hawaye da zufa yana faɗin, "Ashe HIV gare ta, shi yasa ta ƙi yarda mu je asibiti lokacin da bata da lafiya, kuma Prince cutar da ta kashe shi kenan. Bata taɓa yarda muka kai Prince asibiti tare ba, sai ta je da mominta. Ko lokacin da za a kai shi waje ƙin yarda ta mu je tare. Hajar na yi wa biza suka je tare. Sai yanzu ina bincike can ƙasan kayanta cikin wata atamfa na gansu." Dukkanmu muka dafe kai muna salati. Momi kuwa kuka take sosai tana faɗin, "Dama sai da na ce ba na son auren nan saboda na san dukkansu ba su da tarbiyya." Zama muka yi zugum tamkar masu zaman makoki, sai kusan 11 Daddy ya dawo, yana ganin mu ya san da matsala. Momi tana kuka ta yi masa bayani tare da bashi takardun, shi ma salati yake yi. A take ya kirawo family doctor ɗinmu Aka masa test. Sannan doctor ya ce da safe zai dawo da result. Babu abin da Adnan yake sai kuka tamkar yaro. Ranar haka ya zama. Sai ƙara faɗi yake, wallahi ban taɓa mu'amala da wata mace bayan Bilkis. Ranar kwana muka yi a zaune muna bawa Adnan haƙuri tare da bashi ƙarfin gwiwa. Da safe da ƙyar muka samu muka yi breakfast, don Mommy na sai da ma sai da Daddy ya matsa mata. Ƙarfe 11 na safe Dr. Hafiz ya dawo da sakamako, ya nuna cewa shi ma Adnan yana ɗauke da cutar tsawon shekarun nan. A take Daddy ya suma, hakan Mommy ma. Shi kuwa babu abin da yake sai addu'a da hawaye, yayin da ni ma nake hawaye. Da ƙyar aka samu suka tashi. Kwana 3 da faruwar abin Daddy ya rasu saboda tsananin damuwa zuciyar shi ta buga. Dan gani yake kamar shi ne sila. Dan ko da ya sanarwa da mahaifin Bilkis sai da suka ƙaryata mominta har da zage-zage, wai sun wa matar da ke cikin kabari sharri. A daidai lokacin ya zo ƙofar gidan. Tsayawa ta yi ta ƙi fita. Ya kika tsaya? Ki je sai da safe. A lokacin ya lura fuskar ta sharkaf da hawaye. Na san duk wanda ya ji labarin Adnan dole ya tausaya masa. Wai a hakan ma ba komai nake faɗa maki ba, dan ban baki labarin wahalar da ya sha lokacin da ya bar gida ya je ya yi soyayya da wata mara imani. Ya faɗa shi ma yana goge hawaye. Ta ƙarasa min labarin don Allah. Ki bari sai da safe idan mun haɗu a school, kin ga yanzu 8 ta gota. Bana son a miki faɗa. Kar ka damu, na san abin da zan ce masu. Kin tabbatar? Eh, ba matsala. Parking yayi a can gefe kar securities ɗin su masa magana. Ya ci gaba da faɗin. Ran Daddy ya ɓaci sosai ganin ya yarda da abokin nasa amma ya ha'ince shi. Suka yi baran-baran, ai kuwa tun a ƙofar gidan su Bilkis ɗin ya faɗi. Daga nan aka yi asibiti da shi. Kwana 2 a asibiti ya rasu. Kuma har ya rasu yana faɗin, Adnan ka yafe min. Na yi tunanin gata na maka, ashe cutar da kai na yi. Duk da Adnan yana faɗin ya yafe masa, bai masa komai ba, ƙaddara ce, amma still bai baya awa 2 bai sake neman yafiyar Adnan ba. Kwanan shi 2 dai a asibitin ya rasu. Kar ki so ki ga tashin hankali da Mommy ta shiga, tamkar ita ba za ta rayu ba. Ɗimbin mutanen da suka yi rakiyar gawar Daddy kabari ba zan ce ga adadin su ba, don kin san na ce maki ministan kuɗi ne, ga kuma ɗimbin masoya saboda Daddy mutum ne na mutane, ya samu shaida mai kyau. Haka aka yi ta zuwa daga garuruwa daban-daban, har da Turawa da suka yi aiki a Turkish su ma suka zo ta'aziyya Daddy. Har wata guda muna karɓar ta'aziyya, kuma har a lokacin Mommy ba lafiya, shi Adnan ma ya fara sakin jikin shi. Watan Mommy 5 sannan ta warware sosai. A lokacin kuwa duk magana ta yaɗu a Abuja cewa Adnan yana da HIV. Shi ya goga wa matarsa ma da ɗansa har yayi ajalinsu. Ki ji sharri fa, kin san muna da arziki, dole ba za mu yi wahalar kwatance ba. Abin mamaki sai ga abin a YouTube an ɗora, wai shin zargin da ake wa ɗan gidan marigayi Alhaji Abdullahi ministan kuɗi gaskiya ne? Wallahi da kaina na sa aka je aka kamo wanda ya buga abin da wanda ya ɗora, sannan na je har gidan TV da aka fara yaɗa abin na wulaƙanta su, na kuma ce su yi abin da yake gabansu. Da abin yayi yawa Adnan yayi yawa ya ce wa Mommy zai je ƙaro karatu. A lokacin ta ƙi yarda, ta ce sai ya yi aure. Ya ce ta yaya zai aure da cutar HIV a jikinsa? Nasiha sosai ta masa, ta ce ai suna aure su ma masu cutar, su ma kuma har su samu zuri'a, don haka dole ya nemo ya aura. Ƙin yarda yayi, ya ce shi gaskiya zai yi karatu har sai maganganun sun lafa. Ita ma ganin ya damu ya sa ta ce masa ta yarda ya je. Tunda Adnan ya bar ƙasar take damuna akan ni ma na yi aure. Ina ce mata zan yi insha Allah. Cikin ikon Allah kuwa na nemi admission a school ɗinku saboda sha'awar samun kwalin diploma. Na kuma yi sa'a na samu. Shine dalilin zuwa na Kaduna, dan ban taɓa yin sati a Kaduna ba sai da na fara karatun nan. Na ga Mommy ta matsa, shi yasa lokacin da kika min tsaurin ido na samu damar da zan kwantar mata da hankali, dan ko baki je ba at least ta yarda ina da shirin aure. Amma a zahirin gaskiya bani da niyya, dan na tsorata da halin da Adnan ya shiga. Mata biyu sun wahalar mana da shi, ɗaya zaɓinsa, ɗaya zaɓin Daddy. Shi yasa bana sha'awar aure ko kaɗan. Kuma na tsani duk wata mace mai iya yi. Shi yasa nake jin haushin ki tun haɗuwar mu ta farko da ke na ga kina da rawar kai. Ajiyar zuciya Janan ta yi tare da goge wani hawayen. Allah ya ji ƙan Daddy ya yi masa rahama. Amin. Yanzu kuna ina?
Yanzu kuma ina Adnan? Adnan shekararsa 2 a Spain. Ya ce min baya jin dawowa a nan kusa, sai ya sanar mana. Yana karɓar magani a can kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Dan wani lokacin ma video call muke, shi yasa hankalin Mommy ya ɗan kwanta. Amma a Najeriya mu kaɗai muke waya da shi, ni da Mom. Dan mun ɗaukar masa alƙawarin babu wanda za mu ba wa number ɗin shi. Allah sarki, Allah ya saka masa. Amin Janan. To ya bayanin iyayen Hajar da ita kanta? Suna nan a Abuja, amma babu abin da ke haɗa mu sai kallon banza idan mun haɗu. Ya kamata ki shiga gida, Janan. 9 ta wuce. To sai da safe. Allah ya nuna mana, ya faɗa yana miƙo mata wayarta. Jikinta a sanyaye ta karɓa ta fita. A falo ta tarar da su Mami, jikinta duk yayi sanyi, ta tsugunna ta ce, "Na san na ɓata muku, ku yi haƙuri." Daga gidan uban wa kike? Fahad ya jefo mata tambayar. Gidan su Raihan, ta faɗa kai tsaye. Daddy ya kalli Mami cikin mamaki, sannan ya dawo da kallonsa kan Janan ya ce, "Yaushe kika zama karuwa, Janan?" A firgice ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Abba, karuwa fa?" Mami ta ce, "Idan ba haka ba, me yasa kika yi ƙarya bayan yanzu Raihan ta bar gidan nan? Ita ma neman ki ta zo, kafin Maghrib ta zo gidan nan. Yaushe kika zama maƙaryaciya, Janan?" Jikinta a sanye ta saddar da kai ƙasa. Ta kasa faɗin komai. Masu sauraro, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma kada ku manta ku danna like akan wannan bidiyon.